Rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 4 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 16 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1447. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da gaisuwar ta'aziyya sakamakon abin ashen da ya faru a ranar 2 ga watan Fabrairun nan da ta gabata, ranar Landi, sakamakon wani harin ta'addanci da ƙungiyar ta'adda ta État Islamique ta kawo tun da asubahin farin a cikin barikin jami'an tsaro na Garde Nationale da ke garin Ayyaru, wanda aka fi sani da suna Guantanamo. Harin da da farkon farin aka ce ya yi sanadiyar salwantar rayuwar jami'an tsaro FDS uku, wasu uku kuma suka ji rauni. Sannan daga bisani wasu majiyoyi na kusa da tsaro suka tabbatar da cewa adadin ya ƙaru, inda waɗanda suka riga mu gidan gaskiya suka koma mutum biyar, a ciki har da wani sous-officier, yayin da su waɗanga miyagun ɗiya suka mamaye ita wannan cibiya ta jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka har tsawon mintuna 30, abin da ya ba su damar arcewa da motocin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da yawansu ya kai guda uku. Kowace daga cikinsu tana ɗauke da babbar bindiga da ake kira da suna Duset. Sannan kuma har ila yau sun yi awon gaba da albarusai gami da kayan aiki. Har ila yau a gefe guda wasu majiyoyi na kusa da abin sun tabbatar da cewa ranar da suka aiwatar da wannan aiki a can wajen Mai Hannama sun yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane takwas da ake kira da suna milis masu aikin sa-kai. A gefe guda 'yan asalin yankin Goruwal jiya sun fitar da sanarwa suna ta miƙa alhininsu sakamakon abin ashen da ya faru cikin ƙasar mu ta Nijar a babban birnin Yamai. Suka ɗaga murya musamman ma abin da ya faru a kwanan baya wajejen Bosiyan nan da ya sanadiyar salwantar rayuwar mutane sama da 30. Sun nuna cewa babu agajin gaugawa, abin da ya tilasta ma mazauna wannan yanki ɗaukar mataki na ba kansu kariya da kansu da kansu, duk da cewa al'amarin sai ci gaba da ƙara ƙamari yake ta yi. A lokacin da aka yi wannan karan aiki na garin Bosiya, an samu waɗanda suka zo suka kaɗa ƙararrawa suka sanar da jami'an tsaro FDS gaskiyar abin da ke faruwa a wannan yanki. Amma abin da ke gaban mamaki, babu wanda ya ba su agajin gaugawa, abin da ya sa waɗannan mutane suka ci gaba da ɗaga murya cewa lalle fa kai abin yana ta ƙara lalacewa, a yi ƙoƙari a ɗauki mataki. Idan ba a manta ba, tun bayan faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 cikin ƙasar mu ta Nijar, Tchiani da shi da kwambaganin shi sun bugi ƙirjin cewa sun aiwatar da wannan aiki domin su daidaita al'amura, su yaƙi ta'addanci da cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism. Amma kuma kawo yanzu sai aka ga babu gaskiya cikin zancensu, domin tsaron yana ta ƙara lalacewa, cin hanci da handama da babakere abin babu kama hannun yaro, ga hili ƙiri-ƙiri suke sha'aninsu, suna karyawa inda ba gaba iya sauransu. Hatta su kan kansu jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, idan ba su yi ƙoƙari suka ɗauki matakin taka ma wannan al'amari na Tchiani birki ba, to tabbas tabbas sai ya kai su ya baro. Saboda ko a halin yanzu yana ta ɗaukan matakai irin nashi na ƙoƙarin ci gaba da wargaza kima da tsari irin na aikin soji, musamman ma abin da ya shahi jami'an tsaro FDS kinmu na sojojin sama da ake kira da suna EMA, inda majiyoyi na kusa da tsaro suka tabbatar da cewa Tchiani yana nan yana ta ƙara nisanta su da aikin da an nasu, saboda ya hiddo da wani salo na maye gurbin ita wannan cibiya ta sojojin sama da ita wannan ma'aikata ta DGDSA, kamar a mai da cibiyar sojojin sama Ƙarƙashin kulawar DGDSA, sai a maye gurbinsu da wannan runduna ta shi dai Cani da ake kira da suna GP. Ya zamana komi ya koma a ƙarƙashin kulawar GP da kuma ita wannan ma'aikata ta DGDSA. Saboda tun watanni 8 da suka gabata, Cani ya tura su Kaftan Lukman, ɗaya daga cikin na hannun damar Bala Arabe, tare da rakiyar wasu sauran mutane, a jimilce ya kai 40, aka tura su ƙasar Turkiyya su je su samo horo domin su ji daɗin kulawa da kayan aiki na sojojin sama, musamman ma jiragen nan marasa matuƙa da ake kira da suna drone, wanda ta tabbata cewa Cani ya amshe kwamandamarsa gaba ɗaya ya miƙa ga hannun Bala Araba ɗan kurkutun shi. Abinda manazarta al'amuran yau da kullum ke cewa wataƙila shi ne ya jayo taɓarɓarewar lamari har 'yan ta'adda suka samu damar aikata abin da rayuwarsu take so ta hanyar wargaza gaba ɗaya baki ɗaya kayan aikin da ke da kwai a cikin wannan cibiya ta sojojin sama da ake kira da suna Base Aérienne 101. Wasu majiyoyi na kusa da tsaro sun tabbatar da cewa hatta durankin da aka ci ya na samu wasu 'yan ta'adda bama bamai ba namu ba ne, mallakar makwabciyar ƙasar mu ta Mali ne. Abin da ke tabbatar da cewa Cani yana nan yana ta ji ma ƙasarmu domin biyan buƙatar kanshi, saboda shi ga nashi tunani idan so samu ne kakin nan kakin zuwa watan Afrilun da ke shirin kamawa ya zama wannan cibiya ta sojojin sama ta koma ƙarƙashin kulawar GP da kuma ma'aikata ta DGDSA, saboda cikin tashi muguwar niyya son yake ya fifita GP, kasancewar daman ita wannan runduna ta su DGP ba su jin maganar kowa sai na waɗan mutanen tukunas. Saboda idan ba a manta ba, tun a shekarar 2011 a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar mu ta Nijar Isuhu Muhammadu aka yi detashen ita wannan runduna ta su DGPn daga ƙarƙashin ofishin ministan tsaron ƙasar mu ta Nijar aka maida ƙarƙashin kulawar fadar shugaban ƙasa. To yanzu da Cani ya aiwatar da wannan aiki, kenan shi soya ga zomo aka yi laba, sai ya ji daɗin aiwatar da abin da rayuwar shi take so ta hanyar ci gaba da wadata ita wannan runduna ta su DGPn da kayayyakin aiki fiye da na sauran jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. To ganin irin yadda wannan ƙasa tamu take da yawa da faɗi, da yawan shi ya kai marabba'in kilomita 1,267,000, in aka ce GP ne kaɗai za a fifitawa, ko kuma Cani saboda bai yarda da sauran jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, yana tsoron su aiwatar da juyin mulki, yana nan yana ta kassara su, yana ta nakasa su. To ganin irin halin da wannan ƙasa tamu ta tsinci kanta ciki a sassa daban-daban na cikinta, da ana ganin tashe-tashen hankula da kuma wanzuwar har-haren ta'addanci nan da can, to jefen ne za su tahiya su kawo ɗoki ko kuma kaka al'amarin yake? Kenan dai yanzu ta tabbata ga hili Cani ba Nijar ta sha mai kai ba, ba kuma makomarta ba, shi wurin shi ta banjama banjam duk ya ci gaba da zamnawa saman kujerar tashi. To shi ba abin da ya sha mishi kai, duk abin da ya dahu shi ƙone. Yanzu ku dibi wagga ɓanna da aka yi mana, amma tabbatar Cani bai damu da makomar wannan ƙasa game da al'ummarta. Hitawa ya yi mursisi, ya yi ƙememe, ya kwatanta ma tamkar ba a ma yi komi ba, yadda hi cikin garin Yamai yana gararan ba, yana ga shan shayin shi, ba abin da ya dame shi. Alhali ba wancan jirgi mara matuƙi ba wanda aka sani Bayraktar, har wanga da Ibro namu mai tana acid ya yi dillancin sayo shi daga ƙasar Turkiyya, shi ma gaba ɗaya baki ɗaya wannan hari na ta'addanci ya rutsa da shi. Amma duk da haka sai ci gaba da mursisi da ƙememe ake yi, ana kwatanta ma waɗanda ba su san inda gizo ke saƙa ba, su yi ta hitowa suna ɓaɓatun da ba su da tushe ballantana makama, suna kwatanta ma mutane cewa a'a, ai maƙiya ƙasa ne, kenan suna cewa an lalata mana kayan aiki. Abin da ya kamata duk wani mai hankali gami da tunani ya yi aiki da shi shine.
Wuri mafi ingancin tsaro kamar aéroport, a ce wasu sun zo daga wani wuri sun shigo a cikin shi, sun aikata abin da rayuwarsu take so har cikin base aérienne Saint In. To tambayar da ya kamata kowa shi azama kan shi, ina ne aka samu défaillance? Marmakin Cani da shi da kumbaganin shi su zamna su yi karatun ta natsu a tabbatar da ina ne aka samu matsala, menene bai yi aikin da an nashi ba. Sai kawai suka shiga cikin farfaganda irin na banza da wofi, alhali daga ƙasa Cani shi ne babban maƙiyan wannan ƙasa gami da al'ummata, kuma shi ne babban maƙiyin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, saboda.